أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala mai kuma mijin kai, wanda ya sake nuna mana yammacin Juma'a a ranar 9 ne ko 10 Jumadal Ula. Na'am, 9 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 31 ga watan 10 na shekara ta 2025 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, a cikin karatun wani littafi na Suwarun min Hayati Sahaba, inda muke karatu akan rayuwar manyan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu da dukiyarsu da komai nasu domin tabbatar da cewa sun taimaka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam isar da manzanci da aka dora masa. Muna cikin rayuwar tarihin rayuwar babban sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake cewa Asim bin Thabit. Asim bin Thabit a shafi na 386. Sannan kuma baya kaɗan mun ji cewa Asim bin Thabit shi ne ya kashe mijin wata da ake kira Sulafa, shi ya kashe ɗanta na farko, na biyu da na uku a yaƙin Uhud. Saboda haka wannan abu ya masa matuƙan ciwo, ta lashe takobin cewa duk wanda ya samu sa'a ya kashe Asim bin Thabit, ta masa alƙawarin dukiya mai yawa, kuma a datsa kansa a ba ta ƙoƙon kansa ta sha giya. To haka dai ana nan ana nan har wani lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aiki Asim bin Thabit da wasu sahabbai domin wata buƙata. Suka kama hanya suka tafi har suka je wani wuri da ake ce ma Usfan. To a nan mushrikai suka samu labarin su, su wata ƙabila ta Uzai, suka zo suka zagaye su, mutum kusan 100 ko abin da ya kama da haka da makamai. Saboda haka ba yadda za a su iya fuskantar waɗannan, su duka ba su su shida ne ko su bakwai. Suka ce to sun yarda, sun masa alƙawari su sauko, in suka sauko ba za su cutar da su ba. Asim bin Sabit shi ne shugaban wannan tawaga, ya ce shi kan ba zai sauka ba akan wani alƙawari na kafiri. Haka aka yi ta bugawa da shi dai har ya zama cewa Allah ya sanya ya shahada shi da wasu daga ciki. Sauran kuma su kamar su uku suka yarda da alƙawarin da wannan kafirai suka masu, saboda haka nan suka miƙa wuya. Amma ƙarshe sun karya alƙawari. Sun karya alƙawari. Ɗaya daga ciki sun nemi tafi da shi ya ƙi, nan take suka abin nan suka halaka shi. Shi kuma da Kubayb da guda ɗaya, su kuma suka tafi suka sayar da Kubayb a matsayin bawa a Makka. To can kuma inda aka sayar da shi sai suka fahimci cewa za a ɗauki fansa, saboda shi Kubayb shi ya kashe wani nasu a lokacin yaƙin Uhud. Haka nan aka ɗaura Kubayb, Har lokacin dai da suka yanke hukuncin cewa za su kashe. Suka fito da shi za su kashe shi, ya roƙe su ya ce su ba shi dama ya sallah raka'a biyu. Suka yarda. Bayan da ya sallah raka'a biyu ya ce wallahi ba dan kada su ce yana jin tsoron kada a kashe su ba da ya tsawaita sallar nan. Aka ce a musulunci shine ya sunnanta sallah raka'a biyu idan ya zama cewa mutum za a yi execution nasu. Haka suka kashe Khubayb. Kafin a kashe shi ya nuna jarumta saboda babu wani karaya ko kaɗan ko kaɗan. Ya wasu baitoci na waƙa masu ratsa zuciya wanda yake cewa walastu ubali hina uqtalu musliman ala ayyi janbin kana fillahi masra'i wa dhalika fi dhati ilahi wa in yasha yubarik ala awsal shilwi mumazzaq ko wani abu mai kama da haka. Yace bai damu ba, ba abin da ya dame shi matukan dai cewa za a kashe shi a matsayin musulmi ko ta halin da aka ya mutu ba abin da ya dame shi. Walastu ubali hina uqtalu musliman ala ayyi janbin kana fillahi masra'i. To haka yi wannan baitoci na waƙa masu ratsa zuciya da nuna yana nan daram, babu gudu ba ja da baya, kuma babu wata karaya ko neman afuwa daga wurin kafirai. Haka Khubayb ya yi shahada. Shi kuwa Asim, kamar yadda muka faɗa, waɗannan mutane da suka zagaye su haka aka yi ta bugawa har ya zama cewa dai shi ma suka yi shahada. Ana nan su ba su san ma shi ba ne ba, sai daga baya suka fahimci cewa Asim ne suka kashe, ashe sun yi babban kamu. Saboda kowa yana fatan ya zama cewa shi ne ya kama Asim ko a raye ko kuma a mace, domin ya samu wannan tarin dukiya da Sulafa ta alkawari za ta bayar a madadin idan an kashe shi an datsa kansa an bata ta sha giya da kokon kansa. To, lokacin da Quraisha suka samu labarin cewa eh lalle Asim ne, shikenan sai murna, aka aika aka ce to shikenan a ƙarasa cika alkawari. Ita kam duk abin da mutum yake so za ta bayar na dukiya, a je a datsa kan nasa a kai mata domin ta cika alkawarin da ta yi. To, nan muka tsaya can wajen fara na ƙarshe aka ce wa hammalu ar-rasul malan wasira. Manzon da suka aika ko kuma sun da suka aika ya je wajen waɗannan ƙabilan Huzail wanda suka kashe Asim, aka ɗora masu dukiya mai yawa. Wa amaruhu an yabzulahu lil huzaliyina bi saqa'in liqa'a ra'si. Suka ce matuƙar sun baka kan naka kawai ka ba su wannan dukiya. Sannan za mu tashi can ƙarshe. Qamal huzaliyuna ila jasadi Asim bin Thabit liyafsilu anhu ra'sahu. Shikenan su kuma suka tashi da murna tun daga dukiya kuma gashi an riga an kashe shi kwance yake a matsayin wanda yake baya iya wani tasarrufi, kawai suka tashi domin su datsa kan shi su bayar su kuma su karɓi dukiya. Fa fuji'u bi asrabin nahli wa jama'atin zanabir. To sai zama cewa suka yi cin karo ba tare da zato ba, kawai suka yi cin karo da irin cincirin da ƙudan zuma da kuma jama'atu zanabir, irin me ake ce masa rina, Shi ma kamar zuma, yadda kusan zuma haka ake yake zuma yadda yake harbi, ita ma haka take yi. Qad ahatat alaihi wa ahatat bihi min kulli janib. Allah madaukin sarki ya sanya kudan zuma sun zagaye gawansa ta kowane ɓangare na jikin. Saboda haka nan ba inda mashiga tsinke take, ba inda wani zai iya zuwa har ya kai ga jikinsa har ya datse masa kai. Fa kanu kullama ramu liktirabi min jussatihi sarat fi wujuhihim wa ladagatuhum fi uyunihim wa jibahihim wa kulli mawdi'in min ajsadihim. Saboda haka duk lokacin da suka yi niyyar kusantar gawan nasa domin su datsa kan nasa, kawai sai wannan kuɗin zuma su tashi su dinga harbin harbi cikin ido, cikin abin nan a jikinsu da kuma ko'ina a jikinsu. Wa zadatuhum anhu, saboda haka suka kare Asim bin Sabit anhum daga waɗannan hudaliyun. Zada ma'ana da zalim korewa kenan, tare da ko kuma suka wannan suka kore. Shine Alqur'ani yake: wajada min dunihim imra'atayn tazudani qala ma khatbukum. Tazudani, waɗannan mata guda biyu da Annabi Musa ya samu a Madiyan wurin shan ruwa, aka ce ya samu mata ɗan guda biyu tazudani suna keɓe wato dabbobin su kada ya zama sun tafi da sauran dabbobi. Gada ke na zalim kenan, karewa kenan. Ya zama cewa Allah ya sanya waɗannan ƙudan zuma da wannan rina a matsayin sojoji waɗanda suka kare gawar bawan Allah, ba za a yi wannan cin mutuncin ba. Ina jin ai kamar mun wuto cewa ya yi addu'a ko? Wa zai tuna addu'an da ya yi? Yawwa, ya yi addu'a, ya ce, Allahumma inni ahma lidinika wa udafi'u anhu fahmi lahmi wa azami wala tudfiru wala tudfir bihima ahadan min a'da'i. Yace ya Allah, na fito domin kariya ga addininka kuma domin ba shi taimako, ya Allah ka kare min jikina da abin nan tsoka na, kare zama cewa wani makiyinka ya samu nasara gare ni. Wannan addu'a ta sa Allah madaukakin sarki ya karɓe su. Maimakon su musu irin wannan wulakanci, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare su kuma ya hana su. Saboda haka nan ya sa kuɗin zuma a matsayin sojojin da suka kare, duk da yake ga su da makaman, ga adadin su da yawa, ƴan ƙwari Allah madaukakin sarki ya sanya suka yi maganin. Kuma ya alamu junuda rabbika illa hu. Allah ce babu wanda ya san dakarun ubangijin ka sai shi. Dan abu kaɗan, ɗan ƙwaro kaɗan zai iya zama mutum bala'i. Allah na iya aiko shi ya zama shine sojan da zai halaka wanda yake jin cewa yana da zumma, yana da ƙarfi. Na. To falamma ya'isu min al-wusuli ilayhi ba'da an hawalu dhalika al-karrata tilwa al-karra. To lokacin dai da suka yanke tsammani suka ce kai, abun nan fa ba abun wasa ba ne, abun nan fa ba zai yi ba. Bayan sun yi ƙoƙari karo daban-daban, su kokarta su kai kamar za su cimma abin, kawai wannan zuma kawai zai da kansu tana harbin su a cikin idanuwansu, a jikinsu, a ko'ina na wannan na jikinsu. Qala ba'dhum li ba'd, sai suka shawara da juna suka ce da'uhu hatta yajinna alaihi al-laylu. Suka ce ku ƙyale shi, ku bar shi har sai dare yayi, har sai duhu ya lulluɓe shi. Fa inna zanabira idza halla dhalamu jalat anhu wa khallathu lakum. Suka ce sun san cewa al'adar zanabir, su wannan ƙudan zuma da wannan rina, al'adar su cewa shine idan duhu yayi Za su gudu kawai su bar shi kenan. Saboda haka a lokacin nan sai su samu damar cimma abin nan, cimma biyan buƙata. Janna ya jinna ko hatta ya jinna alaihi layl, ma'ana duhu ya lulluɓe su, lullubewa abin da ba su gani. Sai sa ake ce ma aljanu, ake ce masu ne jinn ko, saboda ba a ganin sa. Falamma janna alaihi layl ko ra'a kawkaban qala hadha rabbi, shine suka ce da'u hatta ya jinna alaihi layl, a bari har sai ne har sai duhun dare ya lulluɓe shi. A lokacin nan waɗannan ƙwarin sun riga sun tafi, saboda haka sai su zo su gabatar da abin da suke so. Thumma jalas yantaziruna ghayra ba'idin, saboda haka nan kawai sai suka dako, suka yi zaman jira. Eh, kawai rana suke jira ta faɗi zai su gabatar da abin da suke so. Lakinnahu ma kada yansarimu an-naharu wa yuqbilu al-laylu hatta talabbadat as-sama'u bil ghuyumi al-kathifati ad-dukhul. Qala ya ce faɗuwar daren na ke da wuya, ranar na wucewa, faɗuwar ranar na ke da wuya, daren ya zo, hatta talabbadat as-sama, saboda haka nan sai sama ta tarke da gizagizai, bil ghuyumil khafifa, wato gizagizai manya manya baki baki, hadari mai duhu. Wa ar'adatul jaw wa ar'adal jaw wa azbada, saboda haka nan yanayi ya turnike, tsawa da abubuwa kawai yanayi ya turnike. Wan hamara al-mataru inhimaran lam yashhad lahu al-mu'ammaruna mathilan منذ وجدوا على تلك الأرض. Saboda haka nan sama ta kwarara da ruwa, ruwa mai kwarara mai yawan gaske, shine wan hamaral mataru inhimaran, ruwa ya kwarara irin kwarara ta ban mamaki. Shine alqur'ani yake cewa wa kana abwaaba sama'i bime wa fatahna abwaaba sama'i bima'in munhamir. Allah ce muka buɗe ƙofofin sama da wani irin ruwa mai kwarara, shine ya ce in hamara al-matar inhimaran lam yashhad lahu al-mu'ammaruna masilan, ya zama cewa sama ta kwarara da ruwa wanda yake mutanen wannan wurin ba su taɓa ko kaka da kakanni ba su taɓa jin tarihin irin wannan ruwa da aka yi na ban mamaki kuma wannan ruwan ba. منذ وجدوا على تلك الأرض, tun da Allah ya tsirar da su a wannan yankin suna zaune ba su taɓa jin ko labarin irin wannan mamakon ruwan da aka yi ba. Allah ya yi haka domin kare martaba da tsare wannan bawan Allah nasa. Wa sar'ana ma salat shi'ab wa imtala'at al-biqahu wa ghumirat al-awdiyah. Saboda haka nan da nan ya zama cewa ruwa ya yi ambaliya, kwaruruwa da ƙoramu da wane ne sun cika sun yi maƙil, tafki da duk inda ruwa ya kwanta ruwa ya cika shi. Wa kasaha almintaka sailun ka sailil ard, saboda haka yanayin wurin gaba ɗaya zama cewa ya yi abin da ake ce ma overflood, ɗin ya ake cewa ambaliya, aka samu ambaliya ka sailil arab. Akwai wani abin da alƙur'ani ke ba da labari na wasu mutane waɗanda Allah ya musu ni'ima a cikin suratul saba ne ko? Suratul saba, wanda Allah ya ba su ni'imomi masu yawa da wasu irin manya-manyan da malamai wanda yake suna noman rani zuwa to aljannar duniya dai, amma sai suka kafirce ma Allah madaukakin sarki. Allah ya sanya ni'ima ya zama cewa tsakanin wannan garin da wannan garin ya zama cewa waja'alna kafin sallar arin ɗin nan. Laqad kana li sab'in fi maskanihim aya jannatayn an yaminin Wa shimalin kulu min rizqi rabbikum washkuru la baldatan tayyibatan wa rabbun ghafur. Fa'aradu fa arsalna alaihim sayl al-arim wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn zawati ukulin khamtin wa shay'in min sidrin qalil zalika jazainahum bima kafaru fa hal yujaza illa al-kufur. Ya zama cewa Allah ya masu ni'ima ni'ima da wannan babban dam da Allah madaukakin sarki ya ba su. Saboda haka nan arziki kowane lokaci, kowane irin abinci suna ci. Amma ina, Allah ya sanya musu a tafiye-tafiyen su ba wahala, nan zaka yada zango daga wannan zuwa wannan wuri ba wahala, ka dan yada zango ka huta. Sai suka ce ba'id baina asfarina wa zalamu anfusahum. Sai ka ai wannan ma suna a nisan ta tsakanin wannan garin da garin mana har sai ya zama cewa mun samu dogon tafiya. Saboda rashin godiya Allah madaukakin sarki, maimakon su godiya suka ki godiya, ce abin nan fa'aradu suka bijire, fa arsalna alaihim saylal ard. Sai zama cewa Allah ya buɗe wannan mamakon dam ɗin nan kawai ya share. Maimakon inabi da lemu da kankana da wane ne duk abin da abin nan suke buƙata, sai ya koma sai ‘yan itatuwan goruba. Sai duk inda ka ji goruba kai ka san akwai wahala. Ka san ba inda take sai inda wahala take, wahalar zafi da wahala sai sahara aiko eh wanda ke cin abin nan soye da ‘ya'yan itace iri-iri ya koma goruba, ina magana? Aka ga magana ta ɓaci. To wannan sailar sai malam ya ce shine ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi musu ambaliya kamar yadda ka sailal arab, kamar irin wannan sailal arab din, wannan ambaliya da Allah ya yi mutanen Saba wanda suka kafirce ma Allah madaukakin sarki. Falamman balaja subhu qamat Huzailun tabhathu an jasad Asif. Basu da dara ba dai fa. Allah ma da ya taimake su, ruwan bai ruguza musu gida ba, ya kwashe su ma gabaki ɗaya. Gari na wayewa sai mutanen ka suka dawo suna neman ina Asim, ina gawar Asim take, domin dai su samu wannan kuɗin. Fi kulli makanin, ta ko ina suka bi suna duba, falam taqid lahu ala athari, ko alama ma ba su ga alama ma inda Allah madaukakin sarki ya da su ba. Wa zalika anna sayla akhadahu ba'idan ba'idan, saboda wannan ambaliya ta ɗauke shi ta tafi da shi can nesa inda ma ba su sani ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare bawansa, ya karrama shi. Wa madha bihi ila haythu la ya'lamun, ya tafi da shi can inda ma ba su sani ba. Falaqad istajaba Allahu azza wa jalla da'wata Asim bin Thabit. Allah madaukin sarki ya karɓi addu'ar Asim bin Thabit, fa hama jasadahu at-tahira min an yumassala bihi. Allah madaukin sarki ya kare jikinsa tsarkakakke min an yumassala bihi, akan ya zama cewa an yi masa musla. Musla shine daddatsa gawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare bawan su tsanin wannan wulakanci. Mun ga yadda Allah ke karrama bayinsa da karɓar addu'an sun gaskata Allah, Allah madaukin sarki ya gaskata. Wa sana ra'sahu al-karimata an min an yushraba fi sihhatiha al-khamru. Kuma Allah madaukin sarki ya kare kokon kansa akan cewa wata kafira ta sha giya a cikin kokon kansa. Walam yaj'al lil mushrikina 'ala al mu'minina sabila. Allah Tabaraka wa ta'ala bai bayar da dama ga mushrikai akan mu'minai ba. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare wannan bawa nasa, su kuma suka dinga cizon yatsa akan abin da ya kuce musu na wannan gagarumin lada da Sulafa za ta bayar na wanda ya kashe Asim kuma ya cire kansa ya abin nan ya kai mata ta biya bukatunsa. Wannan shine ƙarshen abin da mai littafin ya kawo, abin da mai littafin ya kawo dangane da tarihin shi Asim bin Thabit. Kuma tarihi ya nuna cewa Asim kaka ne shi na Asim bin Umar bin Khattab. Asim bin Umar bin Khattab akwai ‘yar uwarsa ya ko kanwa wadda ta auri Umar bin Khattab, ta haifi ɗan da ta haifa aka sanya masa suna Asim.
Shi wannan shi Asim bin Sabit, kun ga dai ta ko ina babba ne wanda yake mai daraja, kuma Allah madaukin sarki ya yi masa karama kuma ya tsare. To nan muka kawo ƙarshen abin da mai littafin ya kawo na tarihin wannan bawan Allah. Sai kamar yadda muka saba, mukan ɗan waiwaye mu duba mu gani abin da muka karanta a baya da kuma me muka koya, me muka samu fa'ida daga rayuwar wannan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Asim bin Thabit. Ina ganin muna da kamar minti kamar 10, sai a duba a gani wane darasi aka koya daga rayuwar Asim bin Thabit. Na'am. Akwai mai magana? Na'am. Eh, duka dai tun daga farko har ƙarshe. Ya nuna son kuɗi haka. Eh, ya nuna wato son kuɗi ba tun yau aka fara shi ba. Yin amfani da kuɗi domin cimma wata manufa mummuna ba yau aka fara ba. Za ka ga cewa an ba sai ka ga ba ka gani har ko yanzu ana yin abin da ake cewa hire assassin, a je a baiwa wasu kuɗi a ce su je su halaka wani, kuma in sun halaka shi a basu. Kaga ashe ana haya, ba yau aka fara irin wannan ba, wannan ta'addanci wanda za a ba wani, wanda za a biya wani kuɗi domin ya je ya aikata wani ta'addanci. Kenan abin da za mu koya shine cewa kar kuɗi ko kuma son duniya ya sanya mutum ya aikata wani abu, aiki na ta'addanci wanda Allah maɗaukin sarki bai yarda da shi ba. Yawwa, domin ita duniyar nan ko mutum ya same ta me za ta kare, sannan kuma hisabi kuwa yana nan har abada. Allah maɗaukin sarki ya kyautata ƙarshen mu. Na'am. Alaikum salam. Illar saba ma shugabanci. Yawwa, ina ka ga wannan? Haka. Eh, haka nan, wato illar saba ma shugabanci. Idan mutum na da shugaba, ya sanya ko a tafiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza kana salatun fi safarin fal yu'ammiru ahadahum, ko au kama qala. Ko da mutum uku ne suka kasance akan tafiya, to su jagorantar da ɗaya daga cikin wanda wannan ɗayan da aka ba jagora shine za a ce to shugaba, muna so mu tsaya wuri kaza mu ci abinci, ko kuma mu yi sallah, ko kuma mu yi guzuri, ko mu yi kaza, ko mu yi kaza. Ai to ya zama cewa dai shi ne yake yanke shawara dangane da jagoranci ko a wani mataki musulunci ya ƙarfafa shi. To idan za a tuna lokacin da su waɗannan huzaliyun ɗin nan suka fahimci cewa akwai waɗannan sahabbai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya turo, kuma suka rasa in za su, suka hau wani wuri, wani tsauni, suka zo suka zagaye. Da suka zo, kafiran suka masu tayin cewa su sauko. Matuƙar sun sauko to suna cikin aminci, ba abin da zai same su. Shi Asim ne ya ce da shi da wasu ko guda uku guda biyu ne, ya ce shi dai ba zai sauka akan alƙawarin kafiri ba. Saboda haka sai dai a yi ta ta ƙare. To haka aka kuma ya ƙi sauka, ya ƙi yadda da wannan alƙawarin nasu. Aka yi ta fafata da su mutum sama da 100. Da ƙarshe dai sai suka yi shahada. Su kuma sauran waɗanda yake ba su abin nan suka yadda cewa ɗin a alƙawarin, a take suna saukowa shikenan suka fara nuna abin nan warware alƙawari. Aka nemi a tafi da su, ɗaya ya ƙiya, suka kashe shi. Shi kuma Kubayb ga yadda aka ƙare da shi, ga yadda shi ma aka halaka shi. Allah ya yarda da su gabaki ɗaya. Na'am, wannan darasi ne mai kyau, darasi ne mai muhimmanci na cewa mu zama cewa muna abin jagoranci. Sai sanya za ka ga cewa babbar matsalar mu musamman yanzu a musulmin Najeriya, Ko kuma arewacin Najeriya shine babu wani wanda yake zai tsawata mutum ɗaya ya ce ku yi nan ko kar ku yi nan, ko ku kaza ko kar ku kaza, a addinance ko a siyasance ko a menene gargajiyance babu. In a addinance ne dole ta ai shugaban izalan Jos ne, ko kuma a ce izalan Kaduna ne, ko a ce a'a Tijjaniya ne, ko a ce Kadiriya ne, ko a ce wane ne ne, ko a ce wane ne. Saboda haka babu murya guda ɗaya. In kuma a siyasa ne kuma ba babu wani wanda wani jagora wanda zai ce mutane ku yi nan. Sai sanya aka samu aka zama cikin damuwa, aka samu matsala wacce yake dai Allah ta'ala ya ba mu mafita. Na'am. Eh, wato yaudara da munafunci ɗabi'a ce ta kafiri. Yawa, ba su innahum la aymana lahum. Eh, wa qatilu a'immatal kufri innahum la aymana lahum la'allahum yantahun. Babu wani alƙawari ga kafiri, babu amana ga kafiri. Ku duba yadda ake ta yi shekara da shekaru, yadda ake da bugawa da Yahudawa. Duk alƙawarin da aka yi da sai sun saba. Yanzu wannan alƙawarin na ƙarshe ƙarshen nan ya aka ci? Eh? Sai su ce Hamas sun saba kawai. Daga yin agreement din ba sun je sun kai hare-hare ba, sun halaka mutane, sun ce an yi kaza an yi kaza. Amma su ba hukunci don sun saba alƙawari. Saboda haka nan babu aminci ko alƙawari wanda mutum zai yarda da shi a hannun abin hannun kafiri. Allah ya tsare. Na wani darasin. A bari wani ya faɗa. Ko babu wanda su na. Na'am? Eh. Yawwa, lokacin da mutum ya shiga tashin hankali ya sallah raka'a biyu. Wato duk lokacin da mutum yake cikin damuwa, ita sallah wato hanya ce na neman waraka da samun natsuwa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce a hadisi, kana idza hazabahu amrun afza'a ila salah. Idan wani al'amari ya dame shi ko ya tada masa da hankali, gaugawa yake yi sai ya shiga sallah. Yake cewa arihna biha ya Bilal, ka ba mu hutu, ka sa mu samu hutu biha da ita, ma'ana ya kira sallah domin a samu natsuwa, a samu kwanciyar hankali. Saboda mumini yana samun natsuwa da kwanciyar hankali ta hanyar sallah. To in ya zama cewa a duniya mutum ya faɗo yana iya ya ya tafi da abun aikinsa na ƙarshe shine ya yi sallah, ya ji ya koma lahira a natse. Saboda haka nan Ubay ya sunnanta wanda ya zama cewa wa manzo sallallahu alaihi ya sunnanta cewa wanda ke cikin tashin hankali ko wata fitina ya sallah domin ya samu natsuwa. Sannan wanda in ma musulmi ne ya zama cewa a bisa zalunci ko wani dalili ya zama cewa za a yanke mutum hukunci cewa za a kashe shi, ba laifi ya roƙa in za a ba shi dama ya sallah raka'a biyu, ya roƙi Allah maɗaukin sarki ya fawwala al'amarinsa zuwa gare shi. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am. Sai me? Na'am. Na'am. Eh, haka ne, babban darasi ne na cewa Allah maɗaukin sarki yana jibintar bayansa salihai. Kuma wannan ma Alƙur'ani ya tabbatar da wannan. Alƙur'ani ya tabbatar da wannan. Matuƙar mutum ya zama cewa mutumin kirki ne, to Allah Tabaraka wa ta'ala kuwa ba zai bar shi ba ya zama cewa ya kunyata ko kuma ya wulaƙanta. Wani darasin akwai abin da ake cewa karamatul auliya, karamar waliyan Allah maɗaukin sarki. Allah maɗaukin sarki yana karrama ɗaukaka daraja waɗanda suka yi imani da shi. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Allah yana ɗaukaka darajar su, Allah yana kare su Abin da aka nufata da su, Allah madaukin sarki yana sa musu mafita cikin ikonsa. Na'am. Sai me? Akwai sauran darussa ba? Na'am. Na me? Eh, shiriya ta Allah ce, ko da sun bai ayoyi sun bayyana da hujjoji wanda ya kamata a ce mutum ya karɓa ya shirya, sai Allah ya ga dama ko? To ina ka samu wannan darasi? Tun wannan matakin da sai su ce kai wannan abun fa yafi ƙarfin, bari mu miƙa wuya ko? Tun da dai kuka cewa dai abun nan ya gagara, ɗan ƙwari ga sun gagare mu da makaman da wane ne, ya kamata a ce an miƙa wuya, amma ba su miƙa wuya ba ko? Suka dai dage cewa sai sun bari, bari su bari dare yayi. Da daren yayi fa ga abin da ya zo ya faru, saboda haka dai Allah ya tsayar da su. Allah ya shirya da mu. Na'am. Na'am. Jaruntaka, akwai jarunta, yana nuna jaruntaka. Jaruntaka tun farkon al'amari ma. Ai kun san an buɗe tarihin nasa na cewa duk wanda ke son ya yaƙi, ya yaƙi kamar yaƙin wa Asim bin Sabit. Kaga wannan ya nuna shi jarumi ne. Sannan ƙarshen rayuwarsa ma gabaki ɗaya bai miƙa wuya ma kafiri ba, sai da aka fafata, bai ƙasƙantar da kanshi ba, a fafatawan ya rayu kuma a fafatawan ya koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Na'am, haka ne. Na'am. To, ba a ɗauki darasin cewa kafiri yaƙin shi baya yi don Allah, sai ya samu wani abu dai wanda yake zai ko ya fitar mai da hankali ko ya zama, kun ga ai da mata suka tafi waɗanda yake za su rinƙa yi masu waƙa, suna masu waƙa, suna masu abin nan. Eh? Ina ga haka ne, ai mun karanta ko? Su sun tafi da mata su Hindu, su wane da sauransu, wanda yake nisa'un kasirati. Yawa, liyuharridna ar-rijala al-qital. An je da su ne domin me? Su riƙa zaburar da maza suna domin su yaki. Suka mumini yaƙin sa kawai yana yi ne domin Allah madaukakin sarki. Ya riga ya zaburu dama. Alqur'ani ya riga ya caza shi. Saboda haka nan bai buƙatar ƙwaya, bai buƙatar giya, bai buƙatar wasu mata su masa waƙa. Ya riga ya ci kawai shi ƙanshin aljanna yake ji. Saboda haka nan ma baya zuwa yaƙi domin ya dawo. Allah ya dada sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu ikon koyi. Na'am. Shi kenan? To ba a ga tsananin gaba da baƙin ciki da mummunan ƙulli tsakanin wanda kafirai suke musulmi ba. Ku duba bayan da aka yi wannan yaƙi, sahabban da suka yi shahada a filin dagan, me waɗannan matan suka da suka je filin daga da su Hindu? Bayan je sun ce sun tafi suna fasa cikin, suna datse hancin, suna yanke kunnuwansu, suna wane ne, har ta kai ga mai, har ta yi wani maratayi da waɗannan abubuwa. Saboda me? Saboda tsananin abin da ke cikin zuciya na baƙin ciki da hasada da gaba da ya ma za ka suka tashi. Allah kawai. Ina ga samu za mu tsaya a nan ko? Ba ko wani darasin kuma? Ina ga sai mu tsaya a nan. Kuma akwai me? Sannan akwai bin umarni, kamar wanda wani ya faɗa, bin umarnin shugaba. Kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aike su. Kuma suka kama hanya ba tare da wani abin nan Matsala ba ko kuma jin cewa bai kamata su tafi ba. Kuma sa'an nan suka tafi, abinda duk ya same su babu wanda ya nadamar me ya same su. Ya ka lokacin da aka zagaye su nan, ina jin wanda daga cikin su yayi addu'a cewa ya Allah ka isar ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da labarin da muka kuma labarin ya kai ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu waya, babu WhatsApp, babu Instagram, babu Telegram, babu menene. Allah madaukakin sarki ya isar ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari. Kun ga har yanzu wata karama ce da Allah Tabaraka wa ta'ala yake ma bayansa nagartattun abin nan, nagartattun bayi. Na'am, ina ga za mu iya tsayawa a nan wurin. Abin da muka yi daidai Allah madaukakin sarki ya ba mu ladansa, inda muka kuskure Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mana. Waɗannan manyan bayan Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara musu ɗaukaka ya yarda da su, kuma darussan da muke ɗauka na rayuwarsu Allah ya ba mu ikon yin amfani da su. Allah ya sanya yadda suka tsira mu ma Allah madaukakin sarki ya tsiratar da mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana baiwa da ni'ima da zama tare da su a cikin gidan aljanna. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. اللهم انا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.